Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu daraja, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. A kamar yadda muka saba, idan muka ga wani abu da zai amfanar da jama'a, musamman akan abin da ya shafi magungunan musulunci, magungunan gargajiya da addu'o'i mujarrabai, to ba ma fa yin shiru sai mun binciko wannan abun, wato mun yi ma mutane bayani. To a yau muna ɗauke ne da albishir akan cewa akwai wata application mai matuƙan tasiri wadda take da amfani sosai, musamman ga waɗanda suke sha'awa ko suke so su san magungunan gargajiya da magungunan musulunci da kuma sanin cututtuka da alamominsu da yadda za a magance su. Wannan application zai taimaka ma matuƙan gaske ka san cututtuka, ka san alamominsu. A baya mun taɓa muku bayanin makamancin wannan application, to yau kuma wato wannan application ɗin ta biyu ɗin ne, wato akwai ƙarin bayani da faɗaɗa bincike akan waccan ta farkon. Wato ba wata application ba ne illa ma application ɗin nan wai mai suna Kowace Cuta da Maganinta kashi na biyu. Idan wannan application ɗin ta buɗe, ga yadda bayan mun ga wancan flashing screen ɗin, ga yadda content, wato abin da application ɗin ya ƙunsa yake, kamar yadda muke iya gani. Wannan shine yadda application ɗin yake, kuma application ne mai matuƙan amfani sosai. Ga ci gaba da bayanin yadda shi wannan application ɗin yake. Kuma kar ku manta ku daure ku yi downloading ɗin wannan application saboda yana da matuƙan amfani ga jama'a gaba ɗaya. Yanzu ku biyo mu cikin application ɗin. To kamar yadda muke kallo, ga yanda shi wannan application ɗin yake, wato yadda tsarin yake. Bayan wannan flash screen ɗin ya wuce, to zai buɗe maka nan. Nan su ne wato malatsai na shi application ɗin. Wato kaman duk abin da ka latsa a cikin nan zai kai ka ga cikakken bayani akan wannan batu ɗin. Alal misali, kana son ka yi bincike ne akan cutan malaria, wato cizon sauro, alamominsu da kamuwa da su da maganinsu. To ka ga wannan malatsin na farko, sai ka danna shi, kun ga ga inda zai kawo ka. Yana kawowa nan, ga shi zazzaɓin cizon sauro, alamomin wato gane cutar zazzaɓin cizon sauro, malaria kenan, ga alamomin nan, sannan maganin malaria. Wannan haka tsarin wato ita wannan manhaja ɗin take. Haka idan ka shiga cutan typhoid, shi ma da ka danna wannan malatsan zai baka bayani akan cutan typhoid, hanyoyin kamuwa da cutan typhoid ga su nan, shi ma dai haka ita wannan manhaja ɗin take. To haka sauran cututtuka, ga su nan cututtuka da dama, basir, ciwon hawan jini, saukan jini, ciwon daji, ciwon pneumonia, cutan ƙanjamau HIV kenan. Misali in ka shiga, ga bayani akan cutan ƙanjamau da asalinta da maganganun malamai a kanta da hadisai da aka ruwaito da suke magana a kanta, akan cututtuka dai da yake fitowa na annoba misali, duk ga su nan za ka iya samu shi ma in ka shiga wannan wuri, cikakken bayani wanda da kuma yadda ake haɗa wannan magani. Sannan ka koma wajen ɓangaren abin da ya shafi jinnu, kamar misali bugun aljani, in ka danna wannan madatsan za ka ga cewa magana akan bugun aljani, ya ake gane aljani ya bugi mutum, bugun aljani mai sa taɓin hankali da sauransu da sauransu, ga shi, shi ma za ka samu bayani dangane da wannan. Haka yadda ake koran aljani daga gida, sihiri na soyayya, ga shi muna gani yadda za ka samu bayani akan sihirin soyayya duk ga shi nan, sihirul kumul, duk wanda dai ka taɓa misali zai baka wato cikakken bayani a kai. Kaman misali hanyoyin koyon aljani da suke haramun. Akwai hanyoyi da wasu ke bi su kori aljani daga gida ko daga jikin ɗan adam ko su abin nan wanda haramun ne a shari'a. To in ka shiga wannan application ɗin za ka samu cikakken bayani akan wannan. So application ne mai matuƙan tasiri, mai matuƙan amfani, wanda kowa na da buƙata a ce ya mallake shi. Idan kana buƙatan ka mallaki wannan application ɗin, ka duba farkon comment na wannan bidiyo, wato in title inda aka rubuta sunan wannan bidiyo ɗin, sai ka shiga ciki a description ɗin za ka ga link wanda zai kai ka Play Store ka ɗauko wannan application ɗin. Idan hakan zai ma wahala, Ka shiga Play Store inda ake searching, sai ka rubuta "Kowace cuta da maganinta". Kana shiga za ka ganta, sai ka akwai na ɗaya, sai kuma akwai na biyu, duka sai ka yi downloading, sai ka zo kana bincike. Duk sanda wata matsala ta kama ka ko kana son ka samu maganin wata cuta, kawai sai ka shiga wannan manhaja ɗin, za ka same ta. Idan wato baka iya gano ta a description na wannan bidiyo ba, kana iya magana kai tsaye, ka mana magana ta comment, wato ta comment, ko kuma ka yi mana magana ta WhatsApp number ɗinmu. Muna ajiye WhatsApp number ɗinmu a duk bidiyoyinmu, sai ka yi mana magana, za mu tura ma link ka je ka sauke wannan manhaja. In dai ka iya karatu da harshen Hausa, to baka da matsala, za ka iya amfani da wannan manhaja ɗin. Kuma wani abu na wannan manhaja ɗin shine za ka iya samun contact information ɗinmu duka a ciki. Misali, in ka danna wannan, idan ka danna waɗannan malatsai guda uku na sama, kun gani kamar yadda na danna, za ka ga home, za ka ga other app, wato in kana son ka samu ɗaya daga cikin application ɗinmu. Haka in kana buƙatan ka yi rating ɗin application ɗinmu, ma'ana ka yi bayani akan ka ji daɗinsa da amfanin da ka samu, wanda shi ma yana taimaka ma application sosai wajen samun karɓuwa, shi kana iya shiga wato wannan kenan. Ko kuma ka danna Facebook, our Facebook, ka shiga, za ka same mu ta Facebook. Haka za ka iya samun mu ta WhatsApp in ka danna wannan WhatsApp ɗin, sannan za ka iya samun mu ta Telegram. Duk wannan wata hanyoyi ne da mutane za su iya hulɗa da mu kuma su mana tambayoyi musamman akan abin da muka yi magana a kai, ko kuma a'a, suna buƙatan wani haɗaɗɗen magani daga wurinmu ko wani abu makamancin haka, suna iya mana tambayoyi musamman a lokutan da muka bayar. Akwai lokaci da muke ba jama'a, wato daga ƙarfe 9 na safe zuwa 4 na yamma. In dai ka yi wato kuskure, ka yi latti, to kar ka kai 5, don kana iya baka same mu. To wannan shine dai ɗan takaitaccen bayani akan wannan application mai matuƙan wato amfani, wato ta Kowace Cuta da Maganinta kashi na biyu. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo da waɗannan 'yan kalamai. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.